أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar, 10 ga watan Ramadan, wata na tara, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya yi daidai da 1 ga watan April, watan huɗu kenan, miladiya shekara ta 2023. Uwa, kamar dai da kuka sani, muna a cikin wannan karatu a wannan sura mai albarka ta Suratu Shu'ara. Yayin da mun ji muƙaddima ta wannan sura, irin yadda ta fara da jinjina ma Alƙur'ani da kuma ba Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri da ƙarfafa gwiwa shi na cewa ya yi haƙuri, kada shi hasala, kada shi yi fushi, kada shi halaka kan shi don baƙin ciki saboda wasu ba su yi imani ba. Haka aka wa annabawa da suka gabace shi. A wannan sura sai Allah maɗaukakin sarki ya fara da ƙissar Annabi Musa, wadda ita ce mafi girman ƙissa a cikin ƙissoshi na Alƙur'ani, wadda ta fi kowace yawa. Saboda Annabi Musa na farko dai ɗaya daga cikin ulul azmi ne, manya-manyan annabawa mafi daraja, annabawan nan guda biyar mafi daraja a cikin annabawa: Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim, Annabi Nuh, sai Annabi Musa da Annabi Isa. Sannan kuma Annabi Musa shine aka ba littafi mafi daraja bayan Alƙur'ani, waton At-Taura. A bayan wannan littafi da aka bashi, har wa yau Annabi Musa ya haɗu da ɗagutu mafi girma, Fir'auna, a zamani. Don haka duk wani ɗagutu in ya kai makwara ana kwatanta shi ma da Fir'auna, a ce wannan fir'aunan wannan zamani ne ko fir'aunan wane ne. To don haka aka fara da ƙissa shi kafin ƙissar sauran annabawan ta biyu. Mun ji Annabi Musa, Allah ya aika shi wajen Fir'auna da shi da ɗan uwan shi. Mun ji ya kira Fir'auna na ya ji tsoron Allah, ya bar azabtar da Bani Isra'il, ya bauta ma Ubangijin talikai, ya bauta ma Ubangijin sammai da ƙasai, ya bauta ma Ubangijin wanda gabas da yamma, wanda Ubangijin iyayensu da iyayen iyayensu da mutane da duniya baki ɗaya. Fir'auna ya yi taurin kai, ya fara wautar da Annabi Musa ga mutanen shi, yana son ya wa Annabi Musa izgili. Amma izgilin Annabi Musa bai ɓata mashi rai ba, bai yi fushi ba. To yanzu sai ya shiga mataki na biyu na waton tsoratar da Annabi Musa na cewa zai halaka shi, zai sa shi gidan yari da sauran dai duka wasu abubuwa na tsoratarwa ga Annabi Musa. Annabi Musa bai ji tsoro ba, Tare da shiryarwa ta Allah, Annabi Musa ya ce duk da cewa da na zo maka da wani abu wanda ke tabbatar da manzanci na, wata mu'ujiza ta cewa ni annabi ne. Fir'auna ya ce eh, ka zo. Muka ji mu'ujizar da Allah ya ba Annabi Musa ta sanda da ta fitar da haske, wadda a wannan sandar shi Fir'auna ya ce lalle Annabi Musa mai abin nan mai sihiri ne, don haka a kawo mai masu sihiri su ma su gwada nasu sihiri domin su rinjaye Annabi Musa. An kira masu sihiri da dukkan garuruwa daban-daban, sun zo sun jefa abin jifa su, sanduna ne da igiyoyi ne. Allah ya ba Annabi Musa umarni na cewa a ya jefa tashi sanda, sai ga sandar Annabi Musa duka tana bin ɗaya bayan ɗaya tana haɗe wa'annan sandunan nasu da igiyoyin nasu. Su kan masu sihiri Allah ya nufe su da rahama da shari'a, ba su yi girman kai ba, ba su yi taurin kai ba irin na Fir'auna. Take yanke suka surmayo suna masu sujada ga Ubangiji, suna masu tuban ma Allah, suna cewa sun yi imani da Ubangijin talikai. Wani ne Fir'auna ba kai muke nufi ba, Rabbil alamina, Rabbi Musa wa Harun. Don haka sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki wanda baya da abokin tarayya. A nan kuma Fir'auna ya komo ta ɓangaren su, lalle za mu halaka ku. Dama dai mun gane shiri ne kuka yi, makirci ne kuka ƙulla a cikin ƙasa domin ku halaka, ku fitar da mutane, ku nuna ƙarashen mulki na, ku sa mutane su fanɗare min. To na gane lagonku, don haka ku sani cewa zan sa a yanka ƙafa ku ta dama, a gutsura hannunku na hagu, hannunku na dama, ƙafa hagu, duk haka kai in ma ba ku tuba ba ma zan sa a tsire ku. Su dai imani ya shiga cikin birnin zuciyarsu, ba gudu babu ja da baya. Don haka a ƙarshe dai suka ce ba komai, ka je duk abin da ka yi ka daɗe ba ka yi ba ya kai Fir'auna, la zai mu dai a ƙarshe da mu da kai duk wajen Ubangiji za mu je, kuma mu muna ƙaunar gafara Ubangijinmu na zunuban da muka yi can baya, ya kankare mana zunubanmu domin mu samu shiga aljanna. Kuma muna jin daɗin cewa mu ne farkon wanda suka fara imani da Annabi Musa. Don haka ko ka kashe mu ba matsala, akwai wanda za su biyo baya. Man sanna fil Islami sunnatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. To jiya a nan muka dakata aya ta 51, yau da ikon Allah za mu tashi aya ta 52 a cikin suratu ash-shu'ara. Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون.
Masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah madaukakin sarki ya ce bayan Fir'auna ya aji cewa zai azabtar da mutanen Annabi Musa ko kuma waɗannan masu sihiri bayan sun yi imani. To Musa ya haddada su, ya shirya yin wannan da masu ma mutanen Annabi Musa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa auhaina ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un.
Sai muka yi wahayi ga shi Annabi Musa na cewa an asri bi ibadi, ka yi tafiyar dare, ka bari sai dare ya raba, ka gudu da kai da mutanenka, ku shirya tafiya, ku yi hijira, ku bar garin Misra can, ku yi gabasci zuwa Sham. Kuma ku sani innakum muttaba'un, ku za a bibiye ku. Ba dai yana gane dai da abin nan masu sihiri ba, to kuma ba ku tsira ba, don haka ku shirya mahijira. Kun ga a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma da ya hijira, Annabi Musa ya hijira. To kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya hijirat, da aka zo aka shirya ta, aka kitsa ta tun cikin dare, shi ma Annabi Musa Allah ya umarce shi ya kitsa ta, ya bar Sayyidina Ali akan shimfiɗar shi don su yi zaton cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Annabi Musa ya shirya tafiya, ya gaya ma duka mutanen shi a shirya a fita, a silale, a yi tafiya a fita domin a guje ma Fir'auna. Amma kuma Allah ya gaya musu cewa za a bi su. Kun ga kenan ko sun gudu, ashe Allah ya shirya cewa Fir'auna zai sani, zai bi su. Allah yana da hikima, li yaqdi Allahu amran kana maf'ula. Don Allah ya zartar da wani abu da already Allah ya kaddaro zai faru. Allah ya kaddaro su yi tafiyar ta dare don su bugar da su mutanen Fir'auna na cewa gudu ne sun kai. To don haka shi Fir'auna yana ganin a sun gudu kuma mun ji labari. Kun ga Allah ya shirya wannan. To da Fir'auna ya ji labarin Annabi Musa ya gudu da shi da mutanen shi, fa arsala Fir'aunu fil madaini hashirin. Sai Fir'auna ya aika a cikin garuruwa, cikin birane. Wannan gari ya aika, ya aika da sojoji, a yi maza, a yi maza a haɗu. Dama su sojoji suna nan ‘yan katta kwana ne. Don ne za ka ga soja a koda yaushe yana bariki, da an ce a fito kawai fitowa zai yi. A haɗa rundunoni a fito da sauri, a yi maza a cin musu. Inna ha'ula shirzimatun qalilun. ‘Yan tsiraru ne, an ce wajen su 700,000 ne, ba su kai miliyan 1 ba. A wancan lokacin 700,000 ba ƙaramin yawa gare shi ba. Jama'a, ko a yanzu 700,000 na mutane ba ƙaramin yawa gare su ba. Amma shi Fir'auna ya kira su 'yan tsiraru saboda ya nuna ma sojoji ba wani abu ba ne, za su nan da nan za su gama da su, za su yi musu cin kwaɗayi. Kuma idan aka kwatanta da yawan sojojin Fir'auna, lalle waɗannan Banu Isra'il ɗin ba komai ba ne. Don haka 'yan tsiraru ne, an ka ce shirzima, 'yan tsiraru ba wani yawa suke da su ba, nan da nan kun gama da su. Ƙalilun kuma ya ƙara karanta abin da 'yan tsiraru 'yan kaɗan. Kowace ya faɗa, in ya ce inna ha'ula'i qalilun yayi, in ya ce inna ha'ula'i shirzima yayi, amma ya ƙara ta'akidi da sifa, ya ce inna ha'ula'i shirzimatun qalilun, la shirzimatun qalilun. Wannan 'yan tsiraru ne kuma 'yan kaɗan, don haka ku zo nan da nan ku gama da su. Saboda wa innahum lana lagha'izun. Wallahi wa'annan da kuke gani sun fusata mu, sun kai mu, sun samu na alghayz wal kazimin alghaiza, ai ita ce kalmar. Sun fusata mu, kuma bai kamata a ce wasu waɗanda ba kowa ba, 'yan tsiraru, baƙi, bayi, waɗanda muke bautar su, wai cikin su wani zai zo wai su zo su fusata mu. Ai ya kamata mu gama da su. Wa inna la jami'un hadirun, kuma mu masu ɗaukar fansa ne.
Masu tattali ne, masu ɗaukar hazar ne, ba mu da sakaci. Da abu ya faru, waton ba mu kuskure a mu yi sakaci sai abu ya lalace. Tun yanzu ya kamata, tun bulala tana ɗanyarta ake lankwasa ta, ba sai ta bushe ba. Don haka mu tafi tun ba su je suka yi ƙarfi ba, suka zo suka yaƙe mu. Ai lahaziruna, ai muntabihuna, mu masu faɗaka ne. Nan da nan da abu ya faru ba mu sakaci, nan da nan za mu gama da shi. Me Allah maɗaukakin sarki ya ce?
فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين.
Masha Allah, Allah maɗaukakin sarki mun gaya muku dama ya yi haka li ya Allahu amran kana maf'ula. Don Allah ya zartar da abin da Allah dama ya ƙaddaro haka zai kasance. Allah ce fa akhrajnahum, sai muka fitar da su. Muka fitar da su fi jannatin, a cikin lambunansu, wa uyunin, da maremarin su. Fir'auna da shi da mala'uhu, mutanen shi, kwadawan shi, 'yan majalisar shi, suna cikin ni'ima ba ƙarama ba, saboda sun daɗe a cikin mulki, sun tara dukiya, sun yi gine-gine da benaye daban-daban, da duk wani abu da ka san na alatu na ni'ima na wancan lokaci Fir'auna yana da shi, da shi da mutanen shi. Allah maɗaukakin sarki ya ce sai muka fitar da su fitarwa wadda ba komawa. Sun riga sun bar wurin. Don haka mutane sun taru, Fir'auna da shi da mutanensu, fa akhrajnahum, Allah ce sai muka fitar da su abin nan min jannatin, daga waɗannan lambuna da suke ciki, wa uyunin, da marinne. Kai da kaji lambuna da mai marmaro, kai ka san akwai ni'ima. Duk wanda kaga ya ce zai yi gona, to ka tabbatar da cewa sai da ya ce ƙoshi. Ba a gona ta ji da faɗi sai an ci an ƙoshi. Allah ya ce wa kunuzin, sannan da taskoki, kanz jam'i ne na kanz, taskoki na zinari da azurfa, wa maƙamin karim, da wurin zama karimin mai daraja. Kai da ganin gidajen mutanen Fir'auna da shi Fir'auna kanshi, kai ka san lalle ni'ima ta zauna. Allah maɗaukakin sarki ya ce ta haka ɗin da muka fitar da su fita wadda ba komowa. Allah ya ce kazalika awrasna ha bani Isra'il. Suka fita suka bar duk wannan dukiyar, Allah ce sai mu haka ta haka muka gadan ma bani Isra'ila da wannan dukiyar. Ashe su za su dawo su gaje ta. Sun ci ganima halat malas, sun so su halaka su. Allah ya ce to sai muka gadan ma bani Isra'ila da. Me ya faru? Fa atba'uhum mushrikin. Lokacin da bani Isra'ila suka gudu tare da Annabi Musa, su ma mutanen Fir'auna, Fir'auna wa mala'uhu, sai suka bi su da dawaki ne da mene da makamai ne domin su halaka su, mushrikina, lokacin hantsi, lokacin da rana take fitowa ta yi ishiraki. Kun ga su tun cikin dare suka fita, don haka sai suka bi su abin nan. To Allah maɗaukakin sarki ya ce me ya faru?
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن
Allah maɗaukakin sarki ya ce falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Lokacin da mutanen Annabi Musa suka tsinkayi mutanen Fir'auna ga sunan suna ta gudu, suna ta gudu za su zo wajensu. Su ma mutanen Fir'auna suka kama nunawa suka cewa ga su can, ga su can. Kowane ya ga wani. Mutanen Annabi Musa sun ga mutanen Fir'auna suna jin tsoro, tsoro ya fara kama su. Mutanen Fir'auna suna murna sun yi kusan cimma maƙiyansu domin su gama da su. Kuma ana wannan fa gabansu ga ruwan Maliya, Red Sea. Kuma ruwan Maliya iyakar ganinka ne tun daga gabas har yamma ko ina ne gashi yana gabansu. Su dai ba abin da za su ƙara gudu ba, in suka ƙara gudu sai cikin ruwa, in kuma suka dawo baya dama ga mutanen nan. Suna ganin su ƙala ashabu Musa, sai mutanen Annabi Musa suka ce inna lamudrakun, ya Musa kai can mu bonen mu wallahi sun yi kusa su kama mu. Sai me Musa ya ce? Ƙala kalla. Musa ya ce ko kusa wallahi ba za su iya ba. Kun ga abin da Allah ya gaya ma Annabi Musa yanzu shine Musa yake faɗa. Can da ya ce inni akhafu an yukadhibun wa yadhiqu sadri wa la yanṭaliqu lisani wa akhafu wa fa arsil ila Harun wa lahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun. Sai Allah ƙala kalla. Allah ya ce a'a fa inni ma'akuma asma'u wa ara. Ina tare da ku, ina ji, ina gani. To kun ga abin da Musa ya ji tsoron na Fir'auna ya kashe shi, Allah ya ba shi garanti da tabbata cewa wallahi bai iyawa. Yanzu shine Annabi Musa saboda irin imanin da yake da shi ga Allah, imani na annabawa, Annabi Musa ya ce kalla, wallahi ba za su iya ba. Inna ma iya rabbi sayahdin. Allah Ubangiji na yana tare da ni, sayahdin zai shiryar da ni. Ba Allah ga mai can ba cewa a kaje ina jinka, fazhaba bi ayatina, ku je da ayoyinmu ya kai Musa. Inna ma'akum mustami'una, muna sauraren ku. To dan shi ne nan Annabi Musa saboda imani da Allah maɗaukakin sarki yake cewa inna ma'iya rabbi sayahdin, wallahi ina tare da Ubangiji na zai shiryar da ni. Ba dai kuna ganin ruwan Maliya ba, ga sunan su kuma suna baya. Ko ana mutum yana saman bishiya, aka ce yanayin da mutum zai shiga wani yanayi yana saman bishiya wanda ya kama da mutum yana saman bishiya yana ɗaga kai sai ya ga maciji, reshen da yake ciki ya fara ƙaƙa, abin nan zai faɗo, yana ƙasa ga ruwa yana son ya faɗa a cikin ruwa, ko da ya duba ga kada na jiran shi. To kowannan yanayi mutum yake, in Allah ya so sai maka mafita. Allah shi ke yin mafita inda babu zaton babu mafita, sai Allah ya yi mafita. Jama'a, don haka ya ce ƙala kalla, a'a ha inna ma'iya rabbi, ina tare da Ubangiji na sai hadin zai shiryar da ni. Me faru? Allah fa'auhaina ila Musa an idrib bi asakal bahar. Allah ce nan suna cikin wannan tsoron, ga mutanen Fir'auna suna kusa, suna ta ƙara matsowa. Sai Allah ya ce sai muka wa Musa wahayi. Wannan wahayi ya nuna ba magana ba kenan, wahayi aka aiko mashi ta Jibril. Allah ya ce an idrib bi asakal bahar. Wannan sandat fa, wace sanda ce? Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawaqqa'u alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. To cikin ma'arib ukhra ɗin nan ga ɗaya daga cikin ayyukanta. Ina da wasu bukatu da nika yin ta ita, to wannan hadda wanda baka sani ba gashi nan. Allah ce ɗauki wannan sandar ka ya Musa, anidrib bi asakal bahar, doki Ruwan Maliya, wannan kogin, wannan tekun, ka buge shi da sanda. Annabi Musa yana dukan wannan ruwan Maliya da sandar shi, fanfalaka fakana kulli firqin ka tsaudil azim, sai ya fanfalaka, sai ya rabu biyu, ya rabu, sai ya zama kowane falale da wannan gefen da wannan gefe, kamar a ce maka wani irin falalen dutse mai girma, kamar ka ce irin ga abin nan ya san dare, ga ruwa nan ya san dare, ga nan, sannan ya yi hanya tsakiya, kuma hanyar na tsakiya gaba ɗaya kamar ba a taɓa yin ruwa ba, gaba ɗaya ta bushe. Ku ji wani ikon Allah. Allahu akbar. Allah ce ku shiga. Annabi Musa ya shiga, mutanen shi suka biyo baya. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa azlafna thammal akharin, wa'ancan da suke da saura Allah ce ta tunkuɗo su ma sun kai, sai ga su kawai suna gan suna ta gudu, suna ƙarasuwa don su cimma mutanen Annabi Musa. Fir'auna ana kawo, aka ce a wata kisa aka ce Fir'auna ya yi shakkun shiga, ya gano cewa lallai wannan maganar da aka gaya mai cewa za a yi wani mutum cikin Bani Isra'ila wanda zai zama sanadiyar ƙarewar mulkinka, Fir'auna ya gano lallai wannan lokacin ne. Aka ce Fir'auna har ya so ya ja da baya, ina, sai Allah ya sa abin nan godiyar da take ɗauke da Fir'auna kawai ta zabura ta shiga. Su ma mutanen Fir'auna, tunda shi babba ne, an riga mai abin gabe aukuwa ta auku, su ma suka shiga. Su ba san abin, shi ya gani, ya ga abin da ke faruwa. Allah Maɗaukakin sarki na ce wa azlafna sammal, muka kusantar da su da ruwan suka shiga. Da Allah da suka shiga, Allah ya tserar da nan, Allah ya ce wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in. Gaba ɗaya Annabi Musa da waɗanda suke tare da shi su 700,000, 700,000 gaba ɗaya sai da suka kai gaba. Su ko mutanen Fir'auna suna zuwa. Kun ga mutanen Fir'auna ba a san iyakarsu ba, tunda wanda ke ce ma mutum 700,000 'yan tsiraru, to su kuna ga ai kila sun kai miliyan 10. In dai duk wanda zai ce ma 700,000 'yan tsiraru, to ka tabbatar da millions ne su. Su kuma suka shigo. Ruwan Maliya da kuke gani jama'a ba ƙananan ruwa ba ne fa. Ruwan Maliya kana tsallake su ba wai tsawon su ba. Ruwan Maliya tsallake shi kawai ba wai tsawon shi ba, daga nan wannan gaba zuwa wannan gaba sai ka yi awa 30 da wani abu. Yanzu Sudan tana wannan gefen, tana yammaci, Saudiya tana gabas, ya ruwan Maliya sun gitta. Amma da jirgin ruwa, in dai irin wannan jirgin ne, sai ka yi wajen awa kwana guda da rabi kana tafiya. Ƙananan jirage ne ke awa 7, wanda su kuma ƙananan jiragen akwai yiwuwar in suka tafi su dawo, idan ruwa suka ga ruwa ba lafiya su dawo, don nan take ruwa na kife su. Amma irin wannan jirgin wanda ake sa ma jirage, ake sa ma motoci da kaya da mi, sai wajen awa 30 da wani abu yana tafiya. Wannan jirgin daga Sudan, tun daga magariba muka shiga, muka fara tafiya, mu ne ba mu isa Jidda ba sai gobe da magariba, no, sai gobe cikin dare. Kai kan ya fi 24 hours ana tafiya, ana tafiya, ga wasu irin jirage kana gani wanda ko su na 'yan kasuwa da mi da sauransu, ga abin nan, ga kifaye ɗin nan, dolphin ɗin nan da ake cewa, da namun daji. Don ruwa ne mai haske, ba irin wannan ruwan mai datti, abin da yake cikin ruwa kana ganin shi. To a wannan ruwan aka ce aka halaka Fir'auna.
To Allah ya halaka Fir'auna, Allah shi ko ya tsirar da Annabi Musa da duk waɗanda suke tare da shi. A nan ne Fir'auna da ya ga abin da yake cewa amantu.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون بجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به، لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya ce lokacin da muka tsirar da Musa da shi da banu Isra'ila mutanen shi, sai ga Fir'auna Allah ya halaka shi suka shiga. Falamma adraka hulgaraku, lokacin da ya ga lalle halaka ta zo, ya nutsewa ta zo, ya ruwa ya kawo mashi nan, ina qala amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu Isra'il. Ba yanzu kan na tabbata babu abin, ba abin bauta da gaskiya sai abin da banu Isra'ila ɗin ga da muka rena muka ɗauka bayi suka yi imani da shi, wala shine abin gaskiya, abin bauta da gaskiya. Wa ana minal muslimin, kuma ni dai daga yanzu musulmi ne. Kun ga wannan shi ke nuna maka tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dukkan inna dina inda Allahi al-Islam. Dan ko shi Fir'auna cewa yayi musulunci, don haka duka sunansu musulmi, shari'a ce ta bambanta, amma dukkan su millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Shine kira ku da sunan wannan sunan na musulmi tun kafin ku, wa fi hadha har yanzu lokacin ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace na yi imani da abin da banu Isra'ila suka yi imani da shi, yanzu kan ni kan musulmi nike. Allah maɗaukakin sarki ya ce al'ana, wai a yanzu, a yanzu bayan ka kafirce a can, duk damar da aka baka shekarun da ka yi aru-aru ko yankan mutane kawai jinjirai, Fir'auna sai da shekara 40 yana yankan da an haifi jariri ya sa a yanke shi, wai kada ya girma ya zama sanadiyar zaman kwacewar mulkin shi. Allah ce a yanzu, don shi ne yana cikin irin wuraren da ba a karɓar tuba idan mutum ya kai gargara ya fara kakari. To shi ma Fir'auna ya kai gargara, ya ga mutuwa, ya ga mala'ikin mutuwa. Don a wannan lokacin mala'ikin mutuwa ya riga ya bayyano gare shi. Kun san mala'ikun mutuwa da mala'ikun azaba, kafin shi malakul mautu ya zo sai ya aiko da masu aikin shi, in mutunan kirki ne su fara na tsan mashi da rayuwa. Mun gane ko? Su kama ce mai salamun salamun, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Masha Allah. Don haka mala'ikun rahama ‘yan mutumin kirki ne za su zo su kwantar mashi da hankali, ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rayuwa munatsatsa, ki fito ki tafi wajen ubangijin ki fi illiyin, innal abrara lafi illiyin wa innal fujjara lafi sijjin. Don haka wani ana ma zara ran shi bai ko sani ba saboda yana ganin gidan shi aljanna.
Yana ganin natsuwa. Amma shi kafuri irin su Fir'auna da 'yan uwan shaiɗan da mutanen shaiɗan, wani sai an rufe mashi ɗaki, don shi mala'ikun azaba za su zo su hara tatsaran shi, suna ba shi azaba, suna tsorata shi, suna ce mai ya ke ƙasƙantattar rayuwa, ki fito da ƙarfi. Suna fisgar rayuwar shi tun daga 'yan yatsan shi na ƙafafu, suna fisgar rayuwar shi, yana ta ihu. Wani sai an rufe mashi ɗaki saboda bala'in ɗan bala'i ne, don haka mala'ikun bala'i suka zo mashi. To a nan in mutum shi Fir'auna ya fara ganin mala'ikun azaba, don haka ya ce shi ya yi imani Allah dai da abin da Bani Isra'ila suka abin. Allah ya ce sai yanzu ko. Don haka wannan yana cikin wuraren da suka zo a cikin hadisi ba a karɓar tuba in mutum ya kai gargara da in rana ta fito daga yamma. Kun san rana tana fitowa daga gabas ta faɗi yamma ko? To idan ƙarshen duniya ya zo, cikin alamun tashin duniya na ƙarshe, rana za ta fito daga yamma. Don kullum rana in ta fita, ta fito daga gabas ta faɗi yamma, kafin ta fito sai ta je wajen zatin Ubangiji, ta ce ya Ubangiji, ta yi gaisuwa, ce ya Ubangiji, ina zan fito? Allah Maɗaukakin sarki ya ce ki fito a gabas inda ki fito jiya. Idan ƙarshen duniya ya zo, ƙarshen duniya ya zo, sai Allah ya ce ki fito inda ki faɗi jiya. To da rana ta fito daga yamma, nan kan babu tuba, ko mutum an rufe ƙofar tuba, ko mutum ya tuba Allah bai karɓa. Allah kada shi kai mu wannan lokacin. An ce a wannan lokacin za a zo wani, a zo ma sallah ta gagara. Wani da an zo ma masu sallah masu sauran imanin fa, ce malam wuce ka ba mu sallah, ce to wallahi dai fatihan nan tana da ɗan saura ban ƙarasa ta ba. Allah kada shi kai mu wannan lokacin na bala'i. Dan ba a karɓa tuba fa, duk wanda ya kai wannan lokaci cikin ƙasƙantattun halitta, a lokacin duk mutanen ƙwarai Allah ya kwashe su. To nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce an halaka su Fir'auna da ya ga halaka ya nemi shi wai musulunta. Allah ya ce muka tsirar da Musa da shi da mutanen shi. Can a ayoyin da Malam ya karanta, Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. A yau, ranar yau, zan tsirar da jikinka dan ka zama abin lura ga mutanen baya. In an ce Fir'auna kasu ɗoka tatsuniya ce, su gane cewa an yi wani fanɗararre Fir'auna, aka ce sai Allah cikin ikon shi ba wani kifi ko wani naman daji ko wata kada da ta ci naman Fir'auna, sai Allah ya sa ruwan maliya suka fito da jikin Fir'auna waje, suka wurgo da shi. Allah ce litakuna liman khalfaka aya, domin ka zama abin lura da wanda suke bayanka. Jama'a, don haka Fir'aunan Musa ana ce mai Ramses, sunan shi, ai sunan Fir'auna Ramses, sunan shi na yanka. Amma Fir'auna sarauta ce, title ne na sarautar. Kamar yanzu munan kowane irin sarakuna suna da nasu, suna da tasu sunan sarauta ko? Akwai Kabesi ko? Eh, akwai me kuma? Eh, akwai Oba, akwai me kuma? Eze. To ina na Hausa? Akwai Shehu, akwai Sultan, akwai Banaga, akwai duka sunan sarauta ce. To Fir'auna sunan sarautar Misra ce a wancan lokaci, amma ainihin yankakken zanannen sunan Fir'auna shine Ramses. An yi wasu fir'aunoni kafin Fir'auna Annabi Musa, amma Fir'aunan Musa shine na ƙarshe wanda Allah ya halaka, ba a sake wani Fir'auna ba. Tunda Allah ya halaka shi, to Allah ya halaka yanzu, Allah ya halaka Fir'auna a cikin abin nan. Kai yanzu wanda Allah ya halaka, kai kana yadda a koma sa maka sunan shi?
Ai ma sarautar babu ta. Allah ya gaya muna mun gadan ma Banu Isra'ila wurin. Su suka gaji wurin, to za su komo su sa Fir'auna sunan maƙiyinsu? Ai sarautar ta wuce. Yanzu annabawa suke da ita. To Allah ya fitar da shi yanzu Misra ana zuwa ana ganin gawar Fir'auna. Gashi wannan fanɗararre, gashi kwance ya bushe, ya yi baƙi ƙirin. Ga hancin fanɗararre mai girman kai. Wai shi ne yake cewa wai wannan walaƙantacce ga da ya walaƙanta, wai shi ne yake cewa ana rabbukumul a'la, ko cikin alloli wallahi ni ne babba. Haka Fir'auna yake cewa ko akwai wasu alloli to shi ne babba. To yanzu gashi Allah ya nuna shi ba kowa ba ne, walaƙantacce ne. Kun san irin yadda wasu suka yadda da shi duk da cewa an halaka su. Wani saboda bacewa yana cewa ai Fir'auna ɗin nan da ya ga bacewa ya fita cikin ruwan ya tafi wata duniya yana ce yana sarauta. Ko ba ku san wani na ai haka ba? Eh? To amma cikin ikon Allah ce litakuna liman khalfaka aya bal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya, don ka zama abin lura ga 'yan baya. Fir'auna yana nan. Wata ba zuwa Misra ya gani gawar Fir'auna jama'a cikin ku? Eh? Za ka je? Eh? Ta. Allah ya samu dace. To nan Allah ce summa a garƙanar akharin, su waɗannan mutanen Annabi Musa Allah tsirar da su, su kuma waɗancanenka fanɗararru Fir'auna wa mala'uhu, Fir'auna da shi da mutanen shi, su kuma Allah ya nutsar da su a cikin ruwa. Me Allah madauki sarki ya ce?
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Masha Allah. Allah madaukakin sarki ya ce inna fi zalika la'aya, lalle tabbas haƙiƙani akwai abin lura ga wannan. Yau Fir'auna da ake walakanta mutanen shi, yanzu in ka ɗauki wannan aya jama'a bari mu ɗan sake, duk da cewa mun yi muraja'a ta kafin mu fara karatu. Allah ce duk wannan scenario ɗin in ka dube shi akwai abin lura, akwai wa'azi ba ƙarami ba. Fir'auna ya sa bokaye su yi mashi dubin ƙasa, an duba an ga wani daga cikin Banu Isra'ila za su zama, za a haifi wani, ba a haife shi ba, amma za a haife shi zai zama sanadiyar ƙarewar mulkin Fir'auna. Fir'auna ya ce duk yanzu da an haifi jariri namiji cikin Bani Isra'ila a yanka shi don gudun kada shi girma ya zama sanadiyar ƙarewar mulkin Fir'auna. An haifi Annabi Musa, Allah ya wa mahaifiyar shi ilhamin cewa ta yi akwati ta jefa shi cikin ruwa. Ta jefa shi cikin ruwa, ya zo har a ƙofar gidan Fir'auna, an ɗauke shi an kai shi gaban Fir'auna da matar shi Asiya. Asiya ta roƙi Fir'auna don Allah kada a yanka shi, yana zai amfane mu kuma zai zama mu riƙe shi matsayin ɗanmu, tunda dai ba su haihu ba. Allah ya sa ashe Fir'auna ba wai wani abu ba, shi zai reni wanga wanda zai zama sanadiyar halakar shi. Fir'auna ya reni Annabi Musa tsawon shekara 30. Annabi Musa wani abu ya faru, ya yi hijira ya je Madiyana shekara 10, ya sake dawowa, Allah ya bashi manzanci kuma ya aika shi wajen fanɗararren nan Fir'auna. Ya je mashi da saƙo, an je ya gwada mashi mu'ujizojin da Allah ya bashi. A ƙarshe dai an halaka mutane masu tsafi. A ƙarshe kuma su mutane Annabi Musa da shi Musan kanshi Fir'auna ya niyya halaka su. Allah ya ce Fir'auna hita da mutanen shi, sun fita. Allah ya ce ruwa su rabu biyu. Allah ya tsirar da mutanen Musa da mutanen shi. Allah ya nutsar da Fir'auna da mutanen shi a cikin ruwan Maliya. Allah ce inna fi zalika la'aya, wannan abin lura ne. Allah duk shi ya shirya wannan. Ku duba fa, ku san abin Allah babu gaugawa. Shekara nawa aka yi wannan fa maganar da ake fa, an fi shekara 100 fa. Wai ina gaya muku wannan scenario an fi shekara 100.
Saboda yanzu kafin Annabi Musa ba sai da Fir'auna ya shekara 40 yana yankansu ba. Annabi Musa ya zo shekara 30 gidan Fir'auna. Bayan ya shekara 30 gidan Fir'auna, ya je Madiyana ya yi shekara 10. Kun ga in ka haɗa ga 40 ga 30 ga 10, 80, alal aƙalla kaga 80. To shi Fir'auna yana cikin sarakunan da sun kai shekaru aru aru. Dan shi ne ma aka ce shi Fir'auna mafi yawan duk yaran da suka tashi ba su san farkon mulkin shi ba. Don shi ne da ya ce shi ne ana rabbukumul a'ala, duka suka yadda, dan duk wani yaro matashi da ya tashi ya ga Fir'auna. Babu wanda ya san lokacin da Fir'auna ya fara mulki. To ka san abin Allah ba wai gaugawa yake ba. Ba gaugawa yake ba. Annabi Musa ya roƙi Allah sai da shekara 40 Allah ya karɓa mashi. Balle kai yanzu ka roƙi Allah sati ɗaya kana roƙon Allah kana wasu wani azumi, cewa kai kayi azumi ba a karɓa maka ba. To annabin Allah da Allah ya fi son shi da kai sai da shekara 40 yana addu'a sannan Allah ya aje mai, ba don bai karɓa ba. Mu ne ke gaugawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa yustajabu li ahadikum ma lam yasta'jal. Ana karɓa ma ɗayan ku matuƙar bai gaugawa. Me ce gaugawa? Ya ce qad da autu falam yustajab li, na yi ta addu'a. Wata ɗaya na addu'a, ya je hajji ya dawo duk ba a biya mai buƙata ba. Allah ya karɓa, amma Allah cikin ilimin gaibin shi ya jinkirta ma har lokacin da ya dace da abin nan. Ka yi ta ƙoƙarin cewa ya Allah, Allah ya baka mota sabuwa. Allah shi kuma ya gani cewa in an ka baka sabon mota ne yanzu kana da sauran ƙurciya. Za a baka ita mahaukaciya mota ga zugin ta, kai kuma kana da mahaukaciyar ƙurciya. Ka gane? Sai ka je ka hau mahaukaciyar mota da haukar ƙurciya, sai ta tahe ta kuma ta banka ka a mahaukaciyar tirela, sai ka mutu. To shin Allah ya baka ita yanzu sai kana cikin ƙurciya shi yafi ka zama na sayan mansiya baka kai ko ina ba? Ko Allah ya jinkirta ta sai hankali ya sauka, haƙoran hankali sun sauka, Allah aƙalla ka shekara 40. Da Allah ya baka shekara 20 kana hawan motar nan baka yi sati ɗaya baka mutu. Ko Allah ya jinkirta ma sai ka yi da shekara 20 yanzu hankali ya sauka. Lokacin da hankali ya sauka motar nan ma yanzu ta zama ƙauyanci. Yanzu wata mota ake a lokacin ƙila babu keyless kake roƙo, yanzu an yi wata mota mai keyless, an yi mota mai senso, in ta gama ma za ta bugi wani abu sai ta tsaya. Amma waccan tuƙa-tuƙa ce kake so Allah ya baka, Allah ya canza ma. Wannan bai fi ba. Don haka duk lokacin da Allah jinkirta ma wallahi shine mafi alkhairi. Don haka Allah ce abin lura ne wannan, ka duba irin yadda Allah ɗauki abin nan babu gaugawa. Don haka kada ka gani waɗannan azzalumai da suke ta musguna ma mutane irin su Amerika da mi da sauransu da ƙasashen Turawa da suke kashe mutane da mamunan a Najeriya, irin yadda kudancin ƙasar nan suke kashe 'yan uwanmu. Wallahi ka kai mamaki, Allah yana nan suke kashe musulmi. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. To Allah yana sane, inna rabbaka labil mirsad. Allah ya ce wa ma kana aktsaruhum mu'minin, sai dai mahi yawan mutane, mahi yawan su ba su da imani su lura da abin da ake so ya zama ibratul liulil absar ko liulil albab. Ba kowa ke lura ba. Wani kawai sai ya duba amma bai tsaya ya tuntuni ya gani kissa na abin da take karanta suwa don gobe kada shi koma. Allah ce wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, sani dai Ubangijinka haƙiƙa mabuwayi ne, rahimun mai yawan rahama. Yana da buwaya, ba wai rauni yasa Allah ya jinkirta wa Fir'auna aka kai wannan shekarun ba. Allah yana da hikima ne, kuma cikin buwayan nan ta Allah akwai jinƙayi, akwai tausayi a ciki, wanda siffofi biyu ne ba su cika haɗuwa ba, amma shi Allah yana da su. Sai ga mutum ko dai yana da Tausayi amma kuma baya da kirkiza, ko yana da kirkiza baya da tausayi. To Allah shi mabuwayi ne, a cikin buwaye shi kuma akwai rahama. Don haka cikin rahaman nan ta Allah yana iya murƙushe Fir'auna tun day one, amma Allah ya ƙyale shi. Amma fa zalunci bai tabbata sai da Allah ya ƙwato ma mutane hakkinsu. Don haka ina masu zalunci, ina masu kwashe dukiyar jama'a, ina waɗanda duk inda aka zauna da wani sai sun yi ƙoƙarin sun zalunci jama'a. Wallahi sani inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan madakata, yana kallo, yana ji. Allah zai kama ka. Fatar Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon tuba, ya kuma sa waɗannan ƙisoshi da wannan ayoyi da muke karantarwa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Ya Allah, ka ba mu ikon fahimta, ka ba mu fahimta da abin da muka karanta. Ya Allah, abin da muka fahimta, Allah ka ba mu ikon yin aiki da shi ya Ubangiji. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ka taimaki addinin ka na musulunci. Allah, waɗanda da ka ba shugabanci, Allah ka ja hannunsu da abin da yake daidai su yi aikin daidai ya Ubangiji. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.